Mijin ‘yar uwar taki kike so? Abun hauka ne aka ce miki? Ku biyo ni cikin labarin domin ku ji yadda al'amarin ya kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin A Babban Gida, kashi na 51. Shigarsa ya sa yaran suka nutsu, ƙananan cikinsu suka rungume shi suna "Oyoyo Alhaji." Da farin ciki ya amsa musu, sannan ya yi wa kansa mazauni a falon. Nan duk matansa suka amsa masa da sannu da dawowa. Hajiya Babba ya kalla ya ce, "Ina Mabaruka ne?" Hajiya Amina da ta kasance uwar ɗakinta ta ce, "Tana ciki." "Mira, maza kira antinku, ki ce mata Alhaji na kiranta." Da gudu kuwa ta je falon Hajiya Amina don kiranta. Kallonsa suka yi, ganin yadda fuskarsa ke nuna farin ciki. Hajiya Karima ta ce, "Babansu, yau dai alamun kana cikin farin ciki." Ta ƙarasa cikin sigar zolaya. Murmushi yayi yana faɗin, "Ba shakka ina cikin farin ciki maras misaltuwa." Katsewa ya yi sakamakon shigowar Mabaruka falon, wacce ta tsugunna gabansa kanta ƙasa. "Sannu da dawowa Alhaji, an yi ni lafiya?" Fuska sake ya amsa mata da, "Lafiya ƙalau Mabaruka, ya aikin?" "Alhamdulillah," ta ba shi amsa. Shiru falon ya ɗauka na wani lokacin, kafin Alhaji Babba ya gyara zamansa tare da gyaran murya. "Hajiya Ruƙayya, Hajiya Karima da kuma Hajiya Amina, sai kuma ke Mabaruka. Na tara ku ne a nan ba don komai ba, sai don na sanar da ku abun farin cikin da ya tunƙaro mu." Gaban Mabaruka ne ya ba da wani irin sauti mai ƙarfin gaske, wanda har fuskarta sai da ta bayyana hakan. Babu wanda ya ce komai, hakan ya ba wa Alhaji Babba damar ci gaba da jawabinsa. "A matsayinku na iyaye ga yarinya, ina fatan za ku yi farin ciki da abin da zan faɗa. Ke kuma Mabaruka," ya nuna ta da hannunsa wanda har lokacin kanta ke duƙe. "Ina fatan za ki yi biyayya akan wannan hukunci." Nan gabanta ya ƙara bugawa. "A yau Alhaji Baba ya yanke auren Mabaruka da kuma Sadauki cikin makonni 2 masu zuwa insha Allah. Sai ku fara shirye-shiryen bikin. Zan tura muku kuɗi a akawunt ɗin Ruƙayya, inda buƙatar ƙari sai ku min magana." A hankali ta ɗago jajayen idanuwanta ta dubi Alhaji Babba, ta furta, "Allah ya ƙara girma Alhaji." Daga haka kuma ta bar falon da gudu har tana shirin faɗuwa sakamakon karo da Humaira da suka yi. Da kallon mamaki Humaira ta bi ta, wondering why is Aunty Mabaruka acting so strange. Nan ita ma gabanta ya bada wani irin sauti, daga nan ta ƙaraso. A lokacin su Hajiya Babba duk sun tashi, iya su Mira ne zaune. Fuska ɗaure Humaira ta kalli Mira, ta ce, "Mira, me ya samu Mabaruka?" Mira ta amsa mata da, "Albishir Anti Humaira. Saura sati 2 bikin Anti Mabaruka da yayi Sadauki." Gaban Humaira ne ya bada wani irin sauti. Bata tsaya idasa jin zancen Mira ba, ta wuce bedroom ɗin Hajiya Babba da sauri, yayin da numfashinta ke kokawa don ya bar gangar jikinta. Da taimakon Allah ta idasa shiga, yayin da ta tura ƙofar nema ya sa Hajiya Babba juyowa don ganin waye. Yanayin da ta ga Humaira ya ɗaga mata hankali, amma sai ta dake tana binta da kallo har ta iso wurin da take. Kanta ta ɗaura kan cinyar Hajiya Babba tare da fashewa da wani irin azababben kuka. Cike da kulawa Hajiya Babba ke shafa bayanta ba tare da ta ce mata komai ba. Sai da ta yi kukan ta fara sauƙe ajiyar zuciya tukun Hajiya Babba ta ɗago ta, yayin da fuskar su ke kallon na juna. "Lafiya Humaira?" Kamar jira dama take ta ji an tambaye ta, sai ta ƙara fashewa da wani kukan. Ba tare da ta yi shiru ba, ta fara magana wacce ba a gane me take faɗi. "Kin ga, calm down Humaira, faɗa min me ke damunki please." Hajiya Babba ta faɗa cikin wata raunananniyar murya. Ɗagowa Humaira ta yi ta ce, "Hajiya, ni ma wallahi ina ƙaunarsa, kuma wallahi in ba a aura min shi ba, zuciyata bugawa za ta yi na mutu." Tashin hankali. A gigice Hajiya Babba ta ce, "Ba za ki mutu ba Humaira, akan waye kike magana? Ko waye dole ya aure ki tunda kina son sa. Tell me, who is that person da har kika mace kansa?" "Hajiya, yaya Sadauki." Bata bari ta ƙarasa ba, ta ture ta gefe, tana binta da wani irin kallo. "Lallai Humaira, ba ki da hankali ma. Mijin ‘yar uwar taki kike so? Abun hauka ne aka ce miki?" A raunane Humaira ta ce, "Habba Hajiya, ni na ɗaura wa zuciyar tawa sonsa ne? Allah ne fa ya halicci zuciyata da sonsa. Na girma da sonsa, sai yanzu kawai za a raba ni da shi? Ba a min adalci ba kuwa." Raunin da muryarta ta yi ya sa ta dakata ta juya za ta fice daga ɗakin tana kuka. "Wait, come here Humaira."
Hajiya Babba ta dakatar da ita. Ba musu ta koma bakin bed ɗin ta zauna. Humaira, haƙuri za ki yi kawai. Alhaji Baba ne ya yanke wannan hukunci. Da a ce ma ita Mabarukan akwai wani tsayayye a wajenta, za a iya dakatar da auren, amma babu. Hajiya, Anti Mabaruka ba ta son Yaya Sadauki. She never get even a single feeling for him. In fact, tsawon rayuwata da ita, ban taɓa jin ko sau ɗaya ta yaba kowa ba, sai Kaftin Hashim, wanda tun ba yau ba suke tare. Me yasa kuke son raba ta da farin cikinta? Hajiya, don Allah kar ki bari na rasa Yaya Sadauki. Idan hakan ta faru, I am useless. Ba zan amfanu ba, don ƙarshe ma dai I will lose my life and Da hannu ta toshe bakin Humaira tana jijjiga ta. A'a Humaira, you won't lose your life saboda namiji. Ba za ki mutu ba Humaira. Ki yi haƙuri kin ji? Zan duba na gaya abun zai kasance. Go and sleep now. Ba tare da ta ce komai ba ta fice, sai sauke ajiyar zuciya take. Nan ta bar Hajiya Babba cikin kogin damuwa, musamman da abun ya kwaɓe mata, amma to Allah we belong. Sai ta ƙara roƙonsa da ya kawo agaji. Morning, Zara's Pop. A hankali ta fara motsa yatsun ƙafafuwanta, wanda take jin kamar an ɗaure mata su. Can kuma ta fara kiciniyar buɗe idanuwanta da suka yi mata wani irin nauyi. Da ƙyar ta iya buɗe su, tana mai bin falon da kallo, sam jikinta babu ƙwari ko kaɗan. A haka ta fara ƙoƙarin miƙewa tana tunanin what makes her so dull today. Nan ta fara tariyo daren jiya, da sauri ta koma shagob, ta kwanta tana ƙara rintse idonta. Ya Allah! Ƙoƙarin miƙewa ta ƙara yi har sau uku tana komawa saboda yadda jikinta ya yi laushi. Da ƙyar ta miƙe ta nufi toilet tana mai bin jikin gini. Bayan ta yi alwala ta yi sallarta, wacce a zaune ma ta yi ta, tana mai roƙon Ubangiji da ya kawo wa rayuwarta sauƙi. Alhamdulillah, sai ta ji zuciyarta ta ɗan yi sanyi, ba wai don ta daina jin yadda zuciyarta ke zafi ba, sai dai ta ji ƙarfin gwiwar coping ma wannan bad moment ɗin da ya zo mata a bazata. Ba ta fita falon ba, sai da Hajjaci ta zo ta duba ta, nan ta tarar da ita jikinta zafi jau. Hankalin Hajjati ya tashi matuƙa, da sauri ta fita ta kwaso drugs da kuma abinci ta dawo. Sosai ta bawa Zara kulawar da ta ƙara ɗauke hankalinta daga wannan abu. Yinin ranar da ya kusan tare suka yi. Can wajen yamma, Yaya Sadauki ya shigo part ɗin. Ko da ya tambayi Laraba, nan ta kora masa bayanin ai Zara ce ba ta da lafiya, Hajjatin take wurinta. Nan take zuciyarsa ta ba da wani irin sauti. Da sassarfa ya ƙarasa zuwa room ɗin Zara. Handle ɗin ya murɗa, ya yi wa kansa iso. Bayan sun gaisa da Hajjati, ya mai da dubansa ga Zara. Gabansa ne ya faɗi saboda yadda ta rame kamar wacce ta shekara tana jinya. Hajjati, why ba a kai ta asibiti ba? Bari na kai ta asibiti yanzu. Look how she is been wasted. Ya faɗa a ɗan kiɗime yana kai hannunsa zai ɗauki Zara wacce take bacci. A'a, ai ka bar shi ma Sadauki, an ta riga ta ji sauƙi. Hajjati ta dakatar da shi. No, ba zai iya ba, ba zai bar amanarsa a haka ba, dole ya kula da ita. Kamar bai ji Hajjatin ba ya sunkuci Zara ya yi waje da ita, sai cikin mota. Daidai lokacin da motar Ammi ta wuce ta wurin, bai ma kula da su ba ya tayar da motar sai wani private hospital na Indians da ke kusa da estate ɗin. Abunku da ƙwararrun likitoci, tuni suka karɓi Zara hannu biyu aka fara duba ta. Har wajen ƙarfe 8 na dare ba su bari ya shiga kallonta ba, don kuwa gwaje-gwaje sun kai shida aka mata. Can bayan sun kammala, physician ɗin ya ce da Yaya Sadauki su je zai yi magana da shi. He is eager to know what's wrong with Zara. Ai da sauri ya bi bayan doctor ɗin, bayan sun gaisa ya fara masa jawabi. Maras lafiyar da ka kawo yanzu haka, bacci take don tana da buƙatar hutu sosai. Zuwa gobe za mu sallame ta. Ya faɗa cikin harshen Ingilishi. To me yake damunta? Yaya Sadauki ya tambaya. Honestly speaking, Mister, kuna gab da rasa ta, matsawar ba ku bata kulawar da ya dace ba. At this her age, ta yi ƙanƙanta da samun heart attack. To be sincere with you, in ba a bata kulawa ba, to condition ɗin will worsen. Thank God ma an yi binciken da wuri. Cike da mamaki da kuma damuwa Yaya Sadauki ke kallon doctor ɗin, har sai da ya gama jawabin ya ce, "Ok doctor, yanzu dai takamaiman shi me yake kawo heart attack ɗin?" Doctor ya gyara zaman gilas ɗinsa ya fara magana. Bayan ya gama masa bayani nan Yaya Sadauki ya fice fuskarsa ɗauke da damuwa. Wayarsa ce ta yi ringing, da ba zai ɗauka ba, sai kuma ya duba. A ganin ku, a daidai irin wannan lokaci, a kuma cikin irin wannan yanayi, wa ke kiran layin Yaya Sadauki? Tabbas a kashi na gaba Za ku fahimci cewa yanzu ne labarin ya ɗauki zafi. Ku yi subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.